Da ya nuna mana wannan rana da kuma ya ba mu ikon zuwa lami lafiya cikin garin Gaidam. Bayan haka kuma zan gode wa shugabanninmu, mai girma gwamnan na jiha da shugaban tafiyarmu na jiha gaba ɗaya, ministan na Minista Alhaji Ibrahim Gaidam, da kuma dukka al'umman masarautar Gazargamu wanda dare da rana suna nan suna cikin wannan emirate ɗin. To, da kuma sauran mutanen jiha wanda suna mana well wishers, suna mana fatan alheri, duka muna musu godiya. Kuma gaskiyar al'amarin shi ita ce, Allah ya dawo da mu garin Gaidam yau, ku ne shaida. Kuma kun gani yadda jama'a gari suka karɓe mu, suka karɓe mu har suka je aka mana naɗin al'adar na Bare-bari. To, saboda haka ba abin da za a ce mutane a masarautar Gazargamu banda illa mu gode musu da karamci da aka yi mana. Allah ya saka musu alheri, Allah ya maida musu abin da suka yi, Allah ya taimake su, kuma Allah ya kawo alheri, alheri a ƙasar. Damuna mai albarka da kuma zaman lafiya shine ginshiƙin komai da lafiya.
Mai martaba, ka kasance sarki, wannan ƙasa taka tana da ɗumbin tarihi.
Domin ita ne Kanem Borno Empire. Headquarter ta yana Gazargamu, shine headquarter na Kanem Borno Empire. Kuma lokacin Ottoman Empire yake, ko da ƙasar Ottoman Empire. Ko ka sani ba?
Ina jin tarihi.
To, akwai Ottoman Empire. Turkiya na yanzu kenan. Zamanin su ɗaya da Gazargamu. To, saboda haka ba ɓoyayyen guri ba ne a tarihin duniya. Gazargamu yana cikin tarihi, kuma kowanne mai ilimin tarihi, kowane professor, ko dai a wani university ya karanta a duniya, in dai Kanem Borno ya karanta, zai ya ɗauko ma tarihin Kanem Borno Empire. To, in ba haka bai karanta tarihi Bai karanta tarihi ba.
bai cika ba.
Saboda haka mu mutanen Gazargamu dama muna tarihi, muna da asali, kuma a gaskiya muna riƙe da al'adunmu da kuma addininmu. Muna nan, muna nan muna yin ta a kafin ma zuwa Turawa. Da Bature da ya zo nan ma, ya zo amalgamation 1914. Ai lokacin da aka zo din, ai ba zo ba yaki a nan ba. Da suka zo din kawai an zo an same mu da system government namu da justice system, judicial system namu duka akwai. Saboda haka ba yi wani yawan hayaniya da su da mutanen colonial masters namu ba. To saboda haka ba wani sabon ba ne mulki a, aka mulki a Kanem Borno Empire. To musamman ma to dole ne mu kuma mutanen Kanem Borno Empire dole za mu kwatanta abubuwan da mutanen mu na da suka yi. Shi ne abin da kuma muna yi. Da al'adunmu da komai da komai shi muke yi. Eh, shi ne magana.
Ranka daɗe, abu na kusa da na ƙarshe.
Kaga maganan na ɗauko babba dama ai na a dunkule na baka. Ni ce mu Kanem Borno Empire. Idan mun ce ma Kanem Borno Empire, idan an ɗauko kana ji an kafa ta yau kamar shekara ko 2 ko 4 haka ko 5. Ana nan a headquarters yana Maiduguri. A dukkan wurin duniya kowace shekara za su haɗu a yi al'ada kuma a yi zumunci kuma a san a yi maganganu abin da ya dace, kar a bar al'adunmu su ɓace, yaranmu da za su zo a baya su ma su ɗauka su wuce. Wannan kowa ya sani kowane shekara ana yin ta. Mutanen Kanem Borno suna a guri da yawa a duniya. Yanzu ka tafi Nijar, kana ga duk lokacin da shekarar da aka yi, zaka ga mutanen masarautar suka Nijar suna wucewa, daga Ghana suna zuwa, daga Sudan suna zuwa, daga Cameroon suna zuwa, daga Chadi suna zuwa, ina da ina duka kana ji suna zuwa su haɗu a guri ɗaya a yi kasan kwana 5, 6, 7 kafin ma a rufe ta a watse. To saboda haka ba zai yiwu ka balle a cikin wancan wanda ana yi a Borno, kai kuma ka kace naka za ka yi hakan, ba zai yiwu ba. Saboda haka zai raba kan mutane. Saboda haka dole ne mu rungumi ya zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, al'adar mu na Kanuri ya tafi daidai wa daida. Ba zai yiwu ka raba kanka ka ce za ka yi naka na Kanuri. Ana ji ka kaba ka kai.
Na fahimta.
To a Jalam ba kowane shekara ba. A'a, ba Gombe akwai kare kare ba. Sun yi nasu. Ai ba su yi ba. Na Jalam ɗin ne ake yi. To haka yake yi abin ne.
Gaskiya ne.
Yau to shi kenan.
To ranka ya daɗe, a ƙarshe ina saƙonka ga 'yan uwa da abokan arziki?
Musu godiya. Dole ne mutum ya tashi daga Damaturu ya zuwa mai ya tako wannan hanya ya zo Gaidam ya zauna a maka tamani da kuma nan ya zo maka addu'a ya fita ya koma garinsa. Dole ne kai a zama kamar ɗan adam zaka masa godiya, sai kuma Allah kai masa fatan Allah sa kowa ya isa gidansa lamin lafiya, ya gaba gidansa ta gidansa lafiya, shi ne fata.
Mun gode na
Masha Allah.